Tsohon minista a Najeriya Rotimi Amaechi ya ce zai iya magance dukkanin matsalolin da ke addabar ƙasar. An shigar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ƙara, ana buƙatar da kada ta tantance Murtala Sule Garo. Iran ta sanar da buɗe mashigin ruwa na Strait of Hormuz, har ma Trump ya yi musu godiya. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Chibuike Amaechi ya bayyana cewa gogewarsa a harkar mulki da kuma bunƙasa ababen more rayuwa na ba shi damar magance dukkanin ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta. Amaechi ya bayyana hakan ne a yayin wata hira a shirin The Morning Brief na gidan talabijin na Channels, inda ya ce ya fahimci matsalolin ƙasar kuma yana da ƙarfin magance su muddin ya samu dama. Tsohon gwamnan jihar Rivers ya kuma yi nuni da waɗansu ayyukan da ya gudanar a lokacin da yake riƙe da muƙamin ministan sufuri a Najeriya, ciki har da layukan jirgin ƙasa da bunƙasa tashoshin jiragen ruwa a matsayin hujjar ƙwarewarsa. Kamfanonin sadarwa na MTN da Airtel sun dakatar da ciyo bashin katin kiran waya da na data mai suna Extra Time sakamakon sabbin dokoki da hukumar FCCPC ta fitar. Kamfanonin sun bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da suka fitar daban-daban akan wannan lamari. MTN da Airtel suka ce dakatarwar ta biyo bayan sabuwar dokar hukumar FCCPC mai suna Digital Electronic Online ko kuma Non-Traditional Consumer Lending Regulations 2025, wadda ta kafa sabon tsarin bin doka da kuma bayar da lasisi ga kamfanonin da ke bayar da bashin kuɗi ta kafafen sadarwa. Wata sabuwar takaddama ta sake kunno kai kan yadda ake shirin cike gurbin mataimakin gwamnan jihar Kano, inda aka buƙaci majalisar dokokin jihar da ta dakatar da dukkanin wani shiri na tantance Murtala Sule Garo har sai an kammala sauraron ƙarar da ke gaban babbar kotun jihar ta Kano. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 15 ga Afrilu 2026, wadda aka aikewa kakakin majalisar dokokin jihar Kano, kuma kamfanin lauyoyi na Suleiman Muhammad Anko ne ya sanya wa hannu a madadin Malam Kuliya Muhammad Salihu da waɗansu mutane biyu, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. A cikin wasiƙar, lauyoyin sun ce tunda batun yana gaban kotu mai hurumin sauraro, ya zama abin da ake kira sub judice a turance. Don haka ya kamata majalisar ta yi hattara har sai an yanke hukunci a kai. Haka zalika, lauyoyin sun kuma buƙaci majalisar da ta dakatar da dukkanin wani mataki da ya shafi batun, suna gargaɗin cewa duk wani abu da aka yi yayin da ƙarar ke gaban kotu na iya kawo cikas ga tsarin shari'a. Ƙasar Saudi Arabia ta sanar da hukunci mai tsauri ga dukkanin wanda ya yi aikin hajji ba tare da izini ba, ciki har da tarar kuɗi naira miliyan 36, kwatankwacin riyal 100,000, kamar yadda ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta bayyana. Matakan za su fara aiki ne daga ranar 18 ga watan Afrilu zuwa tsakiyar watan Yuni, lokacin da ake gudanar da aikin hajji, inda za su shafi ba wai kawai mahajjata marasa izini ba, har ma da waɗanda ke taimaka musu shiga Makka da sauran wuraren ibada. Hukumar ta ce za a ƙara tsaurara hukuncin har zuwa riyal 100,000 ga duk wanda ya taimaka wa irin waɗannan mutane, ciki har da neman musu bizar ziyara, jigilarsu ko samar musu da masauki a otel, gidaje ko waɗansu wurare. Haka kuma adadin taron na iya ƙaruwa gwargwadon yawan waɗanda aka taimaka mawa. Mahukuntan sun ƙara da cewa duk wanda aka kama da shiga Makka ba tare da izini ba, ciki har da waɗanda suka wuce lokacin zamansu, za a kore su daga ƙasar tare da hana su dawowa har na tsawon shekaru 10. Haka kuma kotuna na iya ba da umarnin ƙwace motocin da aka yi amfani da su wajen jigilar masu karya waɗannan dokokin. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa an buɗe mashigar ruwa ta Strait of Hormuz ga dukkanin jiragen kasuwanci bisa la'akari da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimawa a Lebanon. Ministan ya ce wannan mataki na cikin bin tsarin yarjejeniyar tsagaita wuta domin tabbatar da cewa zirga-zirgar jiragen kasuwanci ba ta fuskanci tangarɗa a lokacin da yarjejeniyar ke aiki ba. Wannan na nufin dukkanin jiragen ruwa na kasuwanci za su ci gaba da wucewa ta mashigin ba tare da tsaiko ba, muddin suna bin dokokin tafiyar ruwa da aka tsara, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta rawaito. A wani labarin ma, shugaban Amurka Donald Trump ya gode wa Iran bayan sanarwar da ta yi na buɗe mashigar Strait of Hormuz ga dukkanin jirage har zuwa ƙarshen tsagaita wuta.
Shugaba Trump ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce Iran ta sanar da cewa ta buɗe mashigar Hormuz ga dukkanin jirage. Ya yi godiya. Mashigin Strait of Hormuz na daga cikin muhimman hanyoyin jigilar mai da iskar gas a duniya, wanda ke da matuƙar tasiri ga kasuwannin makamashi na ƙasa da ƙasa. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin in ban kwana da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Tsohon minista a Najeriya Rotimi Chibuike Amaechi ya ce zai iya magance dukkanin matsalolin da ke addabar Najeriya. An shigar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ƙara, ana buƙatar da kada ta tantance Murtala Sule Garo. Iran ta sanar da buɗe mashigin ruwa na Strait of Hormuz, har ma Donald Trump na Amurka ya yi musu godiya. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.